صل وسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da asubahi na wannan rana mai albarka na 15 ga watan Ramadan, an raba tsakiya insha Allah, wanda muna kan darasi na 12 a wannan karatu namu na iyaye mata mai taken tarihin matan annabawa. Allah ya musu rahama. A gaya muna don mu yi koyi da na koyi, mu gujewa na gujewa. Jiya a yau kwanan wata 15 ko a lissafin boko kuma 25 ga watan, ga abu yana zaman zamansa sai su taba, iya zaman zamansa ya yi daidai, sun zo sun jangwale shi. Ko waye mai wannan aikin uku? A daina taba, idan an jona mun ta yi daidai kar wani ya taba, a banni haka kuran. Yanzu ta yi, kar wanda ya sake taba, a batta kurin. Mun yi magana akan matar, a gyara jika mana. Mun yi magana akan mata Annabi Musa alayhi salatu wassalam, da babanta ya kwadaitar da nan Musa ya aure ta. Muna magana akan halaccin uba ya wannan, ka je ka ce ƙara kaɗan, ƙara kaɗan. Uba ya halatta ya bada shawara wa wani ya auri yarsa. Uba ya halatta ya nema wa yarsa miji, kamar yadda baban matar Annabi Musa ya yi, ko baban matar Annabi Musa, kamar yadda Sayyidina Umar ya kai yarsa a tallan yarsa shawara ga Usman bin Affan da Sayyidina Abubakar. Yau akwai tambayoyi, za a zo a bada jawabi akan abin da ya faru insha Allah. Sa'id ibn al-Musayyab ɗaya ne daga cikin manya-manyan tabi'ai, shi ma ya ba da yarsa ga ɗalibinsa da ya ga mutumin kirki ne, mutumin arziki, sai ya tallata yarsa gare shi. Wannan ba laifi ba ne don babanki ya bayar da ke kuma ya nemi shawararki. Sai muka tsaya lokacin da baƙi suka zo mana cewa iyaye suna kukan 'yan mata ba sa girmama shawararsu in sun ba su shawara akan wa za su aura. Muka ce duk wacce ta yi biyayya wa ubanta wajen zaɓa mata miji, auren zai yi albarka, in dai ba son zuciya uban ya zo da shi ba. Ina so zan karanta muku wata kissa a yau ɗin nan, ina so ku bani nutsuwa, kuma ina so in samu wacce za ta haddace kissar don zan ba da kyauta akan wannan kissar insha Allah. Ga ta nan zan yi bayani. Wani bawan Allah ya ce yana neman mata ta ƙwarai, kuma ya roƙi Allah, Allah ya bashi wannan mata ta ƙwarai. Ya zo a riwaya wani daga cikin salihan bayi, mutumin kirki, sunansa Sabit ibn Ibrahim. Sabit shine kuke cewa Sabitu. Sabit ibn Ibrahim sunan shi. Wata rana yana tafiya a hanya sai ya biya ta gonar tufa. An san tufa ko? A tufaha, apple. Sai ta faɗo daga bishiyarta a gonar wani. Sai Sabit ibn Ibrahim ya sa hannu ya ɗauki wannan tufa ya ci rabinta, ya ɓantare ta ya ci rabi.
Sabit ibn Ibrahim yana cin rabi sai aka sa mai tunani a zuciyarsa, wannan tufan da ka ci taka ce? Yaya za ka zo gonar wani? Ya za ka zo gonar wani ka ɗauki tufa ɗinsa ka ci ba gonarka ba? Kuma gashi ya ci rabi, abu dai ya dame shi. Sai ya shiga gonar, sai ya tarar da mai aiki a gonar, mai noma a gonar, mai kula da gonar. Sai ce, ya bawan Allah, na ga tufa a gonarka na ta faɗo ƙasa, na ɗauka na ci rabi, ga rabin ka riƙe, kuma da Allah ina neman kai mun afuwa, na ci abin da ba nawa ba. Malama, kin je da bayan Allah na ƙwarai suke taka tsantsan da taɓa hakkin da ba nasu ba. Ke yanzu waya ce aka zo wajen karatu tafsiri, an zo wajen karatu kika ga wayar wata kika ɗauke, kuma kin zo kurin karatu. Mu sani ba ko shaidani ya ce ki, Allahu alam. Kawai yar uwarki ta je ban ɗaki ta kama ruwa ta dawo, ta nemi wayar ta rasa. Da masu satar kayan gidan miji, sata ta sata ta aika gidansu, ta sata ta kai gidan ƙawayenta. Yanzu wannan tufa ne ta faɗi a gona a ƙasa, kamar mangoro fa ya faɗi a ƙasan gona ka gani a hanya kana jin yunwa ka ɗauka. Ya zo ya ce mai gonan nan, do Allah ya kai min afuwa, ni wallahi na ci abin da ba nawa ba. Sai shi mai kula da gonan sai ce, a ai ban da daman da zan maka afuwa. Ya ce, falbustanu laisa mulki, gonan ma ni ba tawa bace, gonar mai gidana ne kuma baya nan. Sai shi Sabit Ibnu Ibrahim, Sabitu Ibnu Ibrahim, ina maimaita sunan don a riƙe, sai ce, don Allah ina ne gidan wannan mai gona? Zan tafi in nemi afuwarsa don ya yafe mun, kada Allah ya tashe ni a kiyama na ci rabin tufa ɗin gonarsa bai sani ba. Ya Allah, ina roƙonka ya Allah, ni ne nake addu'a, ni Abdallah yanzu ina addu'a. Allah, Allah ina roƙonka, ina neman alfarma gare ka ya Allah. Allah kada ka ɗauki raina da hakkin wani a kaina. Allah kar ka ba mu ikon cin hakkin da ba namu ba ya Allah. Ke ma ina miki addu'a in fa kina so, amma Allah ya raba mu da cin hakkin mutane. Allah ya raba mu da cin hakkin mutane. Ya ce, na zo ne in nemi afuwa, a zan tafi gurin mai gidan in je in nemi afuwarsa, mai gona kenan. Sai shi mai aikin gonan sai ce, tab aiko kana da aiki, ai tsakaninka da kai da shi yanzu sai ka yi kwana ka yi ni kana tafiya, tafiyar kwana da yini ne, daga nesa yake zuwa. Sai Sabit ibn Ibrahim ya ce, wallahi sai na tafi, la azhabanna ilaihi mahma kana tariqu ba'idan, duk nisan hanyar nan wallahi sai na je wajensa, ba zan mutu da hakkin wani a kaina ba. Yace saboda manzo Allah ya ce, kullu jismin nabata min suhutin fannaru aula bihi, duk gangan jikin da ya ginu da kayan haram, kayan da ba naka ba, to wuta ce za ta cinye shi. Duk wanda ya je ya ci kayan wani sai ya shiga wuta. Duk wanda ya ci wani abu ya yi ƙiba ya shiga cikinsa ya ƙara masa kaza, to sai ya shiga wutar Allah. Ya Allah ka raba mu da cin hakkin mutane. Allah ka kiyaye mu da cin hakkin mutane. Allah in mun cika biya musu a taskarka ya Allah. Ya kama hanya bai tsaya ko ina ba, sai da ya kwana ya yini yana tafiyar kafa. Ya je gonar, ya je gidan mutumin nan ya kwankwasa masa ƙofa.
Bawan Allah ya buɗe masa ƙofa, ya ce assalamu alaikum. Ya ce wa alaikum assalam. Bawan Allah, daga ina kake? Ya ce daga gonarka. Wace gona? Wanda take kaza, gari kaza. Wai wai, sanda zuwa, sanda zuwa. To sanda zuwa. Shi ya ɗauka ma ya je ya masa aiki ne ba a biya shi ba. Me ya kawo ka? Ya ce na zo ne don Allah ka yi min afuwa, na zo wucewa ne a gonarka na ga tufa ƙwaya ɗaya ta faɗi, na ɓantari rabinta na ci, kuma na tambayi mai aiki a gonarka ya ce shi bai zai iya ba. Na yi na yi na yi ya karɓi rabin ma, ya ce bai zai karɓa ba don gona ba tasa ba ne, kuma bai zai iya yafe min ba. Ga rabin tufa ɗin na zo da ita, kuma don Allah ina neman ka yafe min wannan rabin da na ci don ba nawa ba ne. Mai gona ya kalle shi ya ce ba zan yafe maka ba sai da sharadi guda ɗaya. Ya ce don Allah ka yafe min. Ya ce ba zan yafe ba sai da sharadi guda ɗaya. Me yasa za ka je ka ci abin da ba naka ba? Malama, kin ji fa yadda rayuwar take. Cin haƙƙi, cin haƙƙi, wanda ya je ci haƙƙin wani, ka je kabari a ta dukan ka saboda haƙƙin wani. Ka kwana sallah, ka kwana azumi, ka yi ni azumi, ka zo ka taɓa kayan wani. Ai ɓarawo kam ya shiga uku, ɗan fashi ya shiga uku, mai ƙwace ya shiga uku, ɓarawon gwamnati ya shiga uku, ɓarawon ofis ya shiga uku. Matuƙar mijinki sana'arsa kenan cin haram, to kun shiga uku. Yasa ki ƙoƙari ki ɗaure mai tsoron Allah. Matan mu ikon ka ɗauko halal ka kawo mana gidan nan, kuma duk inda haram take kar ka kawo. Za mu haƙura da yunwa, za mu haƙura da talauci akan ka kawo mana haram. Ta ce Allah ya kiyaye, a dawo lafiya. Matan yanzu ko ba haka suke ba. Neman ma mai cin haram ɗin ake a aure shi saboda a sakata a wala a more. Ya sai miki motoci da kuɗin haram, ya gina miki gida mai tsada da kuɗin haram. Kina ta saka gwalagwalai da kaya, kina zuwa kina yawo a ƙasashen waje da kuɗin haram. Mai gidanki ɓarawon gwamnati, mai gidanki azzalimi ko mugun ɗan kasuwa mai cin haram, mai algushi, marar tausayi. Ana girmama ki a gari, kina ganin aike, kina cikin jin daɗi. Za ku yi bayani ranar da kuka kwanta a kabari. Wani bawan Allah yake ce mun wata rana aka kama wani mutum, ɗan fashi ne da makami. Aka yi tracing sai da aka je gidansa, aka je aka rutsa matarsa. Cikin interview da tambayar da ake mata, aka gane ashe ta san mijin ɓarawo ne. Daga ƙarshe dai ta ce da kan dawo mata da kuɗi a cikin buhu da jini a cikin kuɗi, a daddankulai da ƙananan kuɗi da manyan kuɗi da kuɗin Najeriya da wadda ba na Najeriya ba. In yayyo satar ya kawo mata buhun ya wulla, ita kuma ita take shirya kuɗin. Yi ba ta samu kuɗin banza ba. Ta karɓi bindigar da yake fashi, ta karɓa ta rataye ta, ta ajiye. Idan zai tafi, mutumin ya ce ɓarawon ya ce matarsa take ɗaukan bindigarsa da auduga da mai da ake goge bindiga, ta tsaftace, ta gyaggyara bindiga, ta gyara masa hartashinsa da komai, ta bashi, ta ce gashi alaba da sa'a. Kin yi asara, kin yi asara. Kashe wanda zai kashe da jini fa, su ɗebi kuɗin nan a shishirya. An je bakin hanya an yi ƙwacen kuɗin 'yan kasuwa a hanya, an je gida an ƙwato gwalagwalan mata da kayayyaki. Ɓarawo, mijinki ɓarawo, kina auren ɓarawo, ba kya tsoron Allah. Za ki mutu, za ku haɗu da Allah, za ki yi bayani. Bawa ya ce, mai gida ya ce, mai gona ya ce, ba zan taɓa yafe maka ba sai da sharaɗi ɗaya. Kai shiru shi Sabit ibn Ibrahim ya ce to menene wannan sharaɗin? Sai ya ce to za ka aure yata? Ya ce to.
Kai da na zo wurinka na ci hakkinka, na maka laifi, kuma yanzu zaka bani ya? Ya ce sakayya ka shine zan aura maka ‘yata, sai in ka yadda zan aura maka ‘yata, in baka ‘yata ka tafi da ita, to ni kuma na yafe ma rabin tufan da ka ci. Bawan Allah ya farin ciki ya ce ka yau kam ni kan na more, ni da na zo neman afuwa an bani ma har da mata. Ya yi farin ciki. Sai mai gidan ya ce to amma fa kar ka yi farin ciki, ka jira tukun ka ji sifar matar. Ya ce ‘yata makauniya ce, innaha amya, bebiya ce kuma kurma ce, bukama samma, muqa'ada gurguwa ce, ga makanta ga bebantaka, ba ta ji ba ta gani, ba ƙafa. Sabitu ya shiru ya ce tab, ya yi tunanin to ta gagara shiga ne ba za ta karɓu ba, kowa ya guje ta, mai gida kuma ya samu dama. Ya ce ya zan yi akan na zo in tafi da hakkinka a kiyama, na yadda na karɓa, ka bani makauniyar, ka bani gurguwar, ka bani kurmiya ake cewa ko kurma, na yadda. Ya ce ƙabiltu. Ya ce kuma ina shaida maka wasu attajiru fiha ma'a rabbi, in Allah ya so yadda zan yi kasuwanci da ita tare da Ubangiji na, ma'ana zan bauta wa Allah wajen taimakonta, zan yi haƙuri da makantarta don Allah ya bani ladan hidimar mata, zan yi haƙuri da kurumtarta don Allah ya bani ladan na taimaki na auri mace kurma, zan yi haƙuri da gurguntakanta don Allah ya bani ladan na yi wa mace mai gurguwa hidima. Yau hajiya abin da nake so in gaya miki, wallahi duk wanda Allah ya jarrabe shi yarsa ta zama gurguwa ko irin ko kuɗin nan ko irin polio ya kama ta, ba gurguwa ba ko ɗingishi take, tana daɗewa ba ta auri ba. Kin ji bayan Allah wannan gurguwa ce a tsugune take, muƙada ce, aka ba shi ya karɓa. Mutane yau ba ɗabi'a da hali suke dubawa ba, sifa. Wata baiwa Allah wani ya zo neman ta da aure, ya zo gidanta ta ga yaɗi mauta a kansa, a kanta. To ta ga dai kullum zuwa yake tarar da ita a zaune a kujera. Ta ce bawan Allah ina so zan maka bayani, gaskiya ina da 'yar matsalar ƙafa, dan baka taba gani na ina tafiya ba. Ta ce in ina tafiya ina dan cangala ƙafa, ina jefa ƙafa. Yayi shiru ya ce to ke ɗin? Ta ce eh. Ta ce bari in gwada maka gani. Ta tashi a falon babanta da suke hira, yarinya ta miƙe cangal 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 cangal, tana jefa ƙafarta tana tafiyarta. Ta ce ka ganni nan budurwa ce, cikakkiyar budurwa lafiyayya, amma Allah ya jarbe ni da ƙafa, ba hadari ne ba komai ba, cuta ne ta kama tun ina yarinya, ƙafar ta makale ɗaya ta fi ɗaya. Ya ce ba komai, zan yi shawara. Mazan zamani kenan. To wannan yarinyar ta yi hankali ai. Duk wacce ta zo wani yana neman ki, in kina da wata illa, a harari garke ne da ke, a idan ki ɗaya ya fi ɗaya, ɗaya mai faɗi ɗaya ƙarami, a'a kina da larura ne, a'a kina da wata matsala ne, ki masa bayani. Kina da magirin ciwon kai ne, a'a kina da asma ne, a'a ba kya cin kaza, ba kya cin kaza, kina da larura, yi masa bayani. In ya ga dama zai aure ki, a haka ya aure ki. Dan kada a zo a kai masa jangwangwan bayan ya miki ciki, ya zo ya sallamo ki, ya zo a ajiye ki a gida, abu ya gagara. Ki bari ki auri wanda kike so yake son ki a yanda kike. Allah sa kuna gane karatun. Bawan Allah ya ce na karɓa. Ya ce ni zan yi mata hidima ba ita za ta mai hidima ba. Ya ce wannan ai mata, wannan ya da ka bani kam ai ni ne, ai ita ce mijin, ni ne matar kawai. Ai wannan ni ne, ni hidima zan yi ta mata ai kawai. To ba ta gani, ni zan ɗora mata, ni zan sauke mata, kuma ba ta ji. Yau ya za a yi rayuwa da kurma, kurma makaho, ta yaya za a yi? Kuma gurguwa.
In za a fita sai dai rungume ta ya ɗauke ta ya fita da ita. In ya mata magana ma ko saboda kurma ne ba ta gani. Ki gaya mun ya za a yi a rayuwar. Kai, wannan mutum yana da imani. Kuma wallahi malama, karki mamaki, Allah zai iya jarraban ki ki haifi aya mai sifa irin wannan ko makamancin wannan. Yarinya ko makauniya ne ko ciwon ido ya kama ta ta makance, wallahi za ta daɗe ba ta auru ba. Sai dai ta yawo da sandanta, daga ƙarshe in ba sa'a ta yi ba ta ƙare rayuwarta a bara. Na malam Bahaushe da zarar ya zama baya gani, ko da yana da gata, kawai sai kama bara. Wa ya ce miki dan kin zama makauniya kin zama mai bara? To gwanda ma kurame, yan uwansu kurame suna zuwa su aure su. To kafin ki samu kurman da zai zo aure ki, akan cin sa'a wani lokacin wanda yake ji ya auri kurma, in mai dan dama dama ce, ya ta magana kurame, sai an koya mai magana kurame. Jihadi ne auren irin waɗannan 'ya'yan. Jihadi ne ya kuma za ku auri mace makauniya. Jihadi ne za ku samu lada ku auri mace wacce take kurma. Jihadi ne ku auri gurguwa. Akwai wata yarinya wallahi keken ta take tuka, kuma budurwa kyakkyawa, amma ba kafa, tana kan keke, tana dan keken nan shi take juya. Ta zo ta same ni ta ce, malam, taimaka min da addu'a Allah ya bani miji. Ni ce insha Allah zan nema miki miji. Kuma Allah ya taimaka aka samu wani mai kafa ya aure ta, da kafarsa ya aure ta. In za su fita unguwa ya ɗauko ta ya ɗora ta akan kekenta, in an zo gida ta ta hidindimu. Ka Allahu akbar, Allahu akbar, Allah mai yin yadda ya ga dama. Dole ne ɗan adam ya zama mai haƙuri, mai kula da larurar wani, saboda in kai abu guji wani fa, kai ɗin ma 'ya'yanka Allah zai jarabe ka. Ya ce zan mata hidima. Babanta ya je ya ɗauko shaidu guda biyu, ya ce to aure fa za a ɗaura. Ya ce to da wuri-wuri haka kawai aka ɗaura aure. Ya ce daga yau wance ta zama matarka kuma za ka tafi da ita. Ya ce kafin ka tafi, saboda baƙo ne, ga can ɗaki na tanadan muku, ɗakin amarya, duk komai na zuba muku a ciki. Ka je za ka tarar da matarka a ciki, ita wannan gurguwar, ita kurman, ita bebiyar, ita makauniyar. Ki duba karamci irin na iyayen da ya aura masa, ya ba shi gidan da zai zauna da yarinyar. Ya ce ka je ka tare da ita sati ɗaya sati biyu, lokacin da ka yi ra'ayi ka tafi da matarka duk inda ka zo. Mutumin ya shiga ɗaki, alhamdulillah. Ya ce bari in je, amma ni dai zan mata sallama duk da na san kurma ce. Ya ce saboda annabi ya koya mana in za mu shiga ɗaki mai sallama. Ya ce zan mata sallama duk da na san ba ta ji. To uban ya ce me yasa za ka mata sallama tun da kurma ce? Ya ce ai litarudda alayyal mala'ika, saboda mala'iku su yi min raddi su mai damun. Duk wanda ya wani sallama in bai amsa ba mala'iku suna amsawa. Yana shiga ya ce assalamu alaikum. Malama ba sai ji amarya ta ce wa alaikum salam. To Allahu ya ce kai har zai gudu ba. Ya yi sallama a bakin ƙofa, shi bai taɓa tsammanin za a maida mai sallama. To ai kurma ce matar, kuma bebiya ce. Kawai shi ya yi akan mala'iku su maida mai sallama. Shi da komai hannunta, ta ɗauki hannunta ta ɗora akan hannunsa ta ce sanda zuwa mijina. Ya ce to, ya duba ya duba ya ga idon ta biyu, ya ga ƙafa tal a miƙe, ya mata magana ya ga ta amsa. Ya ce baiwa Allah ba ni labari me ya faru, ni babanki ya ce min ke kurma ne, ke makauniya ne, ke kaza ke kaza ne. Kuma na ji kin ji sallama kamar dai ke ba kurma bace kenan. Kuma na ga kin tashi kin miƙe ba gurguwa bace kenan. Ko na ga kin ma ɗaga hannunki kin zo kin ɗora akan hannuna, Yaya aka yi kika ga hannuna har kika ɗaga hannun kika ɗora akan hannuna? Ashe kina gani ke ba makauniya ba ce. Ni fa gaskiya ina cikin damuwa. Abinda babanki ya gaya mun ni ba shi na gani ba, kuma ni a matsayina na aure makauniya gurguwa kurma har na yi shirin bautar Allah akan wannan aure, ba maganar jin daɗi ba ne. Kuma ni ban ga walam ara ma akhbarani bihi abuki ba, ban ga abinda babanki ya gaya mun ba. Ta ce bawan Allah, abinda babana ya gaya maka gaskiya ne. Ya ce to ba yau za a buga kenan. To aljana ce? Ta ce gaskiya ne. Ta ce na farko dai ya ce maka ni makauniya ne. Ta ce eh wallahi ni makauniya ne, dan ni ka ganni nan ban taɓa ganin haram ba kuma bana kallon haram. Da haka makantan da yake nufi ba makanta na rashin gani ba, yana so ya nuna maka Allah ya mun arzikin imanin da duk abu na haram ba zan kalla ba. Kin ga ba irin ki bace mai kallon fim, yar fim. Wayar ki kullum tana hannunki kina kallon tsiraicin mata da maza, kina zare ido saboda Allah ya baki ido. Ta ce ni ba na ganin haram bawan Allah, da haka ni makauniya ne akan ganin haram. Ta ce wali anna aini la tanzuru ila ma harrama Allah. Na yi wa Allah alkawari idona bai zai taba ganin abin da Allah ya haramta ba. Duk kallo da Allah bai bani dama ba wallahi ba zan kalla ba. Da haka ni makauniya ne. Idan matar birni kake nema, yar birni wayayya mai kalle kalle, to ni bana yi. Allah sa mu samu wannan makauniyar a gidan nan, a makarantar nan. Abin da wahala, tarihin da daɗi, amma aikin da wahala. Yau gidajenku a cike yake da kayan kallo da kallon tsiraici. Kun ƙware har ɗaukan hoto kuke yi, kuna matan aure, kuna yaɗawa a duniya, kuna rawa, kuna kaɗa abin da Allah ya hore muku. Ku saba wa Allah, Allah ya yi muku ni'ima kuma ku yi sakayya da saɓan Allah. Ta ce to kaji. Ya ce to babanki ya ce ke kurma ce. Ta ce tabbas ni kurma ce, ba na jin dukkan abin da Allah bai yarda da shi ba, kuma ba zan ji ba. Ko da za mu yi zaman aure da kai, ka sani in ka kawo min abin da Allah bai yarda da shi ba, ba zan saurara ba. Allahu akbar. Ba ta jin kiɗa, ba ta jin waƙa, ba ta jin gulma. Ba a zaman gulma da munafurci da ita baiwar Allah. Ta ce ya gaya, ya ce to babanki ya ce ke bebiya ce. Ta ce ƙwarai ni bebiya ce, bakina baya motsi akan abin da Allah baya so sai da ambaton Allah. Yanzu ma da kake ina magana ɗin nan abu ne da ya shafi rayuwar mu ta aure da maslaha. In ba haka ba to in kaga bakina yana motsi, zikiri nake yi, karatun Qur'ani nake yi, ko ambaton Allah ko wani abu nake yi. Ya ce to tambaya ta ƙarshe, to ya magana gurguntaka kuma, babanki ya ce ke gurguwa ce. Ta ce tabbas ni gurguwa ne saboda digadigaina baya, kafata ba ta takawa ta je inda Allah yake fushi da mutane. Duk gidan kaɗe-kaɗe, duk gidan raye-raye, duk gidan shedanci, duk gidan kafirci, duk gidan tsiya. Ta ce kafata ba ta zuwa. Sabitu Ibnu Ibrahim ya ce da Allah nan ga fuskarki, tunda ya amaryarsa ce. Malama yarinya ta ɗaga fuska, wallahi tana ɗaga fuska. A riwayar aka ce sai ya ga fuskarta kamar wata rana haske kyalkyali, kyakkyawar ya mai sifa ta ƙwarai abin sha'awa. Ya ce Allah na gode maka, Allah na gode maka, Allah na gode maka, ka yi mun sakayya saboda taka tsantsan ɗin da na yi. Kuma daman shi Sabit ibn Ibrahim ya daɗe yana roƙon Allah ya bashi mata saliha. A hanya yana tafiya ya je tsinci wannan tufayi, Ki duba yadda Allah yake yi wa bawa sakayya ta inda baya tsammani. Wannan shine fassarar wa yarzuqu min haythu la yahtasibu. Za ka yi wani abu dan Allah, in Allah ya zo biyan ka fa, in Allah ya zo biyan ki fa, za ka yi ta samun abun nan bila adadin. Ai tuntunin aure yayi daɗi, ba wata magana sai magana yaya suka ta haihuwa kawai. Suka haifi 'ya'ya waɗanda suke duk malamai ne masu ilimi. 'Ya'yansu sun cika duniya da ilimi. Ɗan farko da suka fara haifa, kun san waye? Duk wadda ta faɗi sunan wannan ɗan farkon akwai kyauta mai kauri. Kun san waye suka haifa ɗan farko? Kun bani garin gaba ɗaya? Duka da ƙauyuka da su Kyambu da su Wuro Gi'e, har Gombe ma gaba ɗaya ku? Har Kano? To wallahi na tattara kayana gobe ku neme ni ku rasa. Yau sai na yi yanga in faɗa, ko in ci gaba da karatu ma ba zan faɗi sunan nan ba. Amma na haƙuri ko in tsaya a ƙara faɗa. Sunansa Abu Hanifa. Allahu Akbar. Malama, kin ji tarihin haihuwar Abu Hanifa, kin ji mahaifiyar Abu Hanifa. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Da ƙarshe abin da nake so in dawo da ke, Annabi Musa, mun gama wannan, na gama wannan kisar ko? Tayyib, Allah musu albarka. Abu Hanifa ba sai na muku tarihinsa ba, kun san matsayinsa addini. Ki roƙi Allah, Allah ya baki irin Abu Hanifa a cikin ƴaƴanki wacce zaki, wanda zaki haifa. Annabi Musa aka ɗaura aurensa da wannan yarinya baiwar Allah Saliha, ‘yar gidan wannan annabi. Yaya auren ya faru? Ubanta ya ce, inni uridu an unki haka ihda ibnatayya hataini ala an ta'jurani samaniya hijaj. Ni kam ina so zan aura maka wannan diyatawa, ka zaɓi ɗaya a cikinsu, amma sadakinta za ka yi min aikin shekara 8. Tab, wannan ya tana da tsada, amma ta kai ta samu tarbiyya. Ai in yarinya ta samu tarbiyya, ta ginu a gida da ilimi da daraja, ai wallahi ba ta yi tsada ba. Ko me aka ce ka bayar, ka bayar. Ai tsintan gwal ne ai wannan. Ina mamakin mutum ya je ya samu yar daraja, yar mutunci, gidan kima, yarinya komai akwai, masha Allah, wai a zo ana jayayya da shi wai akan ɗan sadaki. Ciri kuɗi ka dumbula mata kawai a wuce wurin. Ai darajar ta ta kai. Akwai matan da wallahi sun kai kuɗaɗen da ake faɗa. Ya ce za ka yi min aikin shekara 8 a nan, sai ka shekara 8 kana min hidima, kiwon dabbobi ne, aiki a gona ne, ɗebo ruwa ne, aike ne, menene. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dattijo bawan Allah, kai fa ka kira ni, ka ce in zo za ka mun sakayya, na taimaki 'ya'yanka, na ce maka don Allah zan yi. Yanzu wannan sakayyan shine in zauna maka aikin shekara 8. Ya ce to ai zan baka ɗa, zan baka ɗiya. Malama, kin ji yadda mata suke daraja ko? Kin ga yadda ake mutunta 'ya mace ko? Hayya, yanzu kan wayyo, in ji Fulani suka ce wayyo Allah mai wani min kam wallahi. Mata sun zama abin da su zama yanzu, sun zama bola, sai abin da Allah ya Allah kiyaye. Allah ɗaga mana darajar 'ya'yanmu da matanmu. Shi sa duk mai addini ya kamata ya girmama mace. Duk wanda yake karatun musulunci ya kamata ya san darajar mace. Kuma shi yasa aka ce ke ma in za ki aure, ki auri wanda ya san Allah, ki auri mai tsoron Allah, ki auri mai wanda yake da ilimin addini, ba zai tozarta ki ba. Wanda Allah ya ce wani zawwica ila taqi, ka aurar da yarka zuwa ga mai tsoron Allah. In ahabbaha akramaha, idan yana son ta sai ya girmama ta.
Wa in abghadaha lam yuhinha. Idan baya son ta, yana fushi da ita, ba zai wulaƙanta ta ba. Wallahi duk mai addini ko yana fushi da matarsa, wallahi ba zai tozartar da ita ba. Amma kika je kika auro dan mashalo, kika auro dan wiwi, kika auro dan giya, kika auro dan kalare, kika auro dan daba, kika auro dan luwaɗi, kika auro mazinaci, baki bincike ba, kawai da mutum ya zo kawai ki ce kin ba da dama a ba da ke. Wayyo ha, ba a gaggawa, sai an gama bincike namiji yau ɗaka da waje, yaya sallarsa, yana zuwa masallaci, yana ibada, a'a yana kaza ko baya yi da waye da sauransu, sai an bincika. Ke kuma ki je ki gaggawa saboda rawar kai, daga zuwa ana neman yarki jikinki yana rawa, a maza a ba da ita, a san a kararrauta ta da ɗan gadonta da katifanta, a je a kai ta, ta je miji ta gana mata azaba. Sai an yi bincike, ko ba kwa so sai mun faɗa, sai an yi bincike, sai an yi bincike. A daina aure ba a bincike, a daina yi. Duk wacce ta yi aure ba ta yi bincike ba, wallahi sai ta yi da na sani. Wani zai yaudare ki idan ya ga gidanku da addini, zai zo miki da sifar addini da kamar addini, amma wallahi ba addinin ba ne da shi, ƙarya yake yi saboda ya aure ki ne kawai. Ta ce malam mutumin nan in ya zo goshinsa baƙi ƙirin, ga gemu ga komai, amma daga aure na muka fara rikici da shi, asubahi baya tashi yayi. Ta ce na ga ko sallar jam'i baya fita. Wata ta ce mun malam wallahi ina gaya maka yau shekarunmu ya fi 7 da mijina, ni dai a gidana ga. Ta ce bayi da ma ƙur'anin. Ta ce wallahi gidana ba ƙur'ani izu 60, ba azumi ba, ya tashi ko da asuba ko da daddare ko yaushe, ko ya kunna rediyo ko ya buɗe ko ƙur'ani yara wallahi bai zai ɗauka baya, ban taɓa gani yana karanta ƙur'ani ba. Ta ce yanzu wannan malam mijin zama ne? Ta ce lalle kin gamu da jarrabawa. Wata ta ce wallahi malam na yi sallah baya fita. Daga ƙarshe dai cewa kin ga kabarinki daban nawa daban, karki takura min, in zaki zaman auren ki zaman auren, sallar ba zan yi ba, ra'ayi ne, ni ban yi ra'ayi ba. Wannan fa mijinta ne yake gaya mata haka. Ta ce na kai kuka wajen iyayena, sai dai a ce to sai dai ki haƙuri, sai dai ki haƙuri. Ta ce malam na yi haƙuri. Ta ce wallahi in na gan shi haushinsa nake ji, yanzu wannan mutumin ni in zo in bashi jikina da mutuncina, baya sallah baya bauta wa Allah ba. Na ce wallahi in kin ga dama ki murƙushe auren nan, ki kashi murus, ai tunda baya sallah kam zance ya ƙare, ba dole za ka yi sallah ka bauta Allah, ni ma zan yi maka hidima. Ba za ka bi Allah ba, ba za ka yi sallah ba, kuma yanzu in tsaya a matsayin matarka mu tara yaya? A an gama. Na ce ba ke laifi ba in kin kashe auren nan, inda kun masa wa'azi ya ƙi ya gyara. Kai mata suna cikin haƙuri. Annabi Musa ya ce to bari in jarraba na gani. Sai dattijo kai ya daɗa ce Annabi Musa fa in atmamta asharan fa min indika wa ma uridu an ashqa alaik. Inda zaka cika ma shekara 10, to gaskiya wannan daga gare ka ne, maimakon shekara 8 a cika 10 wani a yi lissafi daidai, in ji tsohon baban yarinyar kenan. Ya ce amma fa bana so in tsananta maka. Dattijo kenan, yanzu shekara 8 ma ranka ya daɗe, ai sai haƙuri. Amma da yake Annabi Musa masha Allah mutum ne karimi. Qala dhalika baini wa bainak ayyama al-ajalaini qadaytu fala udwana alayya wallahu ala ma naqulu wakil. Yace wannan tsakani na ni da kai ne, kowane ajali na zaɓa, kowane time, kowane shekara na zaɓa. Idan na zaɓi shekara 8 alhamdulillah, in na zaɓi shekara 10 alhamdulillah, wannan ni da kai ne, babu wata damuwa. Amma Allah shine wakili shaida, kar ka saba mini alƙawari. Ka yi alƙawari in na gama aikin nan shekara 8 zaka bani ɗaya daga cikin 'ya'yan nan? Yace na yi alƙawari. Malama sai da annan Musa ya shekara 10 yana hidima wa tsohon nan, yana gamawa da cijo ya ce to zo ga yarinya mataka a daura maka aure. Aka daura masa aure da ita, yana karbanta ya ce to kuma ki shirya za mu tafi Misra. Allahu akbar. Kin ga ashe ba laifi in mutum ya yi aure mai gari mai nisa. Kin san yanzu wasu maza, a'a ni ba na son macen nesa, macen nesa hidima, kuɗin mota, macen nesa. Kuma wani lokacin macen nesa kuma tafi. Kin san amfanin macen nesa? Kin san fa'idar macen nesa?
Baka da matsalar yawo da yawan zuwa unguwa a gari. In ka jibge ta ba ta san kowa ba a garin. Yar wani ƙauye ne can wata duniya kusa da Kamaru, can wani gari can kusa da Yola, wai shi Kumo. Kai ku kana can wata duniya. Allah kuwa ka ɗauka ka je ka ajiye ta, da ta ce za ta tafi ka ce ke da saura fa kuɗin mota ya yi tsada. Za ka daɗe ka ninkime ta a zaune a gida, ba ta zuwa gida sai shekara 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 biyu. Amma in ka auri 'yar garinku, 'yar unguwarku, kaza gidan yawo. Wani ya zo yana mun magana, shi baya son auren nesa. Na ce saboda me yasa baka son auren nesa? Wallahi shi tafiyan nan a ce matarsa za ta yi doguwar tafiya, sai ya ajiye aikinsa, sai ya kai ta ko sai ya kaza, kuma in ta tafi dole sai ta yi sati ɗaya ko sati biyu. Na ce to da ka zo ka auri maƙociyarka fa kullum tana yawo a cikin unguwa, da ka zo ka auri 'yar gari wanda kullum duk ƙawayenta ne a garin, yawo kamar kaza, ku yi ta rikici da ita. Haka kawai in ka samu duk inda ka samu matar kirki ka je ka aura. Na ce yanzu aka baka wata balarabiya daga Saudiya aka ce maka bismillah, ya ce tab wala a guje ma zan kwashe ta. Annabi Musa ya aure ta, ya ɗauki matarsa ya kama hanya ya tafi zuwa Misra, bayan ya yi aiki a matsayin ajir ɗan ƙodago a garin Madayana shekara 10. Wallahi malama jarrabawa yana komawa a hanya Allah ya ce masa to tafi wajen Fir'auna. Kana ajiye amaryarka tafi wajen Fir'auna, ka je ka yi wa Fir'auna wa'azi, ka ce ji tsoron Allah ya daina azabtar da banu Isra'ila. Ya ce kama hanya ka tafi. To nan ne kuma kissar tafiyar shi Annabi Musa alaihi salatu wassalam zuwa wajen Fir'auna, aka je kuma aka yi ta bugawa. Abinda za mu ɗauka a wannan darasi malama, darajar ya mace. Duk da cewa shari'ar wasu ne da ta gabata, shar'u man qablana ne, amma dai Qur'ani ya kawo mana don mu ɗauki izina mu ga irin ni'imar da Allah ya yi wa mata. Yana kuma nuna mana ka auri gidan surukai na ƙwarai. Yanzu wannan Annabi Musa inda ba dan ya ga surukan ƙwarai ba ne, ai ba zai tsaya musu aikin shekara 10 ba. Kuma wannan yana nuna mana ashe duk wahalar da mutum ya sha akan matarsa, in dai mace ce mai daraja, duk tsadarta ba ta yi tsada ba. Tunda za ka zauna akan mace guda ɗaya kai shekara 10 kana hidima wa babanta. Kuma wannan yana nuna cewa mata sai ku yi haƙuri. Wani lokacin miji zai zo ya aure ki, wani lokacin miji zai zo ya aure ki, miji zai zo ya aure ki ba garin ku ɗaya ba. Yanzu yarinyar tana gani tana hawaye za ta rabu da wannan dattijon babanta, tafiya mai nisa daga Madayana zuwa Misira. Haka ta haƙura. Da haka ke ma sai ke ki haƙura, in aka aure ki nesa za a kai ki, shikenan a zuba kayanki akan roka da kanta da tirela, sai ki bayi bayi wa tsohuwarki, a ɗauke ki ki tafi maza maza, ko motar haya ne ko mijin zai kawo mota ko ma mai dai ki can kin tafi zaman ibada. Ba baba ba mama ba inna ba ya gwalgwal ba ya fendo ba ya dikko ba kowa. Haka za ki zauna a gidan nan ki yi ni tun daga safe har dare, ba ɗan adam da za ki rinka gani sai mijinki in ya dawo daga aiki. Wata baiwa Allah ta kira ni tana mun fata, ta ce malam mutumin nan ya ɗauko ni ya ajiye ni, ba maƙota ba kowa, maƙotanmu duk ƙabilu ne, arna ne malam. Haka nake zama, komai ni shine nawa, shine abokin hirana, shine abokin kaza. In ya tafi ne ta share-share, na yi abinci ne, na yi wanka, na yi bacci, na tashi, na yi waye, ina ta duba waya yaushe zai dawo, sai ya dawo gida ne mu ɗan ci abinci mu ɗan abin nan. In ya fita aiki bakin ciki in rasa yadda zan yi, ba yar aiki ba kowa, na ciki haƙuri zaman ibada ne. Ga wata can ta yi tagumi kamar ina jin ko mai neman nata wataƙila daga can Lagos yake ne, ban sani ba. Ba komai, karki damu. Daman mace Allah ya yi ta a ɗabi'arta tana iya zama a wuri ita kadai, ba wani damuwa. Ba dai akwai mijin ba, ai tunda akwai miji ai akwai komai hajiya. Allah ya mana afuwarsa, Allah ka yafe mana. Kuma wannan yana nuna cewa ashe miji ya kamata ya tausayi matarsa, in zai je wani guri ya ɗauki matarsa su tafi.
Ɗauke ta su tafi tare, ba komai. Allah sa albarka a rayuwa, shine abin fata. To wannan shine kissar matar Annabi Musa. Sun yi rayuwa, ta taimake shi akan da'awa, ya sha wahala a hannun Fir'auna ba kaɗan ba, amma gaskiya matarsa ta taimake shi. Kuma ita ma tana cikin mata salihai, tana cikin matan arziki, matan kirki da ake buga mata misali. Gobe in Allah ya kai mu da rai da lafiya, za mu yi tarihin matar Annabi Dawuda. Shi kuma matar ba ɗaya ba ne. Annabi Dawuda baban Annabi Sulaimanu, matar da ta haifi Annabi Sulaiman. Kin ji manyan mata malama, dattijuwa tsohuwar da ta haifi Annabi Sulaiman, kuma da kishiyoyinta, kishiyoyinta, kishiyoyinta. Gobe za ku ji kishiyoyi. Gobe ba? Ha, gobe za ku ji labarin kishiya. Ai duk duniya ina jin akwai matar da ta yi haƙuri akan kishiya irin mata Annabi Dawuda. Yi kabbara, kina da wani maƙyaƙƙiyar murya, yar budurwa, ko shekara 13 baki kai ba, sai kin je kin fada hannun kishiya ta fara gasa ki, zaki tuno da kabbara da kika mana nan. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أنا تنونا من لوكاشي yayi, za mu dakata ana insha Allah, sai mu amsa tambayoyi.